إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa, kamar da bayani ya gabata, huɗubar tana magana akan masallaci da kuma raya masallaci da yake shine muka zo akai ne. Ina muku wasici da kaina da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Haƙiƙan tsoron Allah shine babban guzuri ga dukkan bawa duniyarsa da lahirarsa. Ya ku ƴan uwa musulmi, haƙiƙan masallatai su ne ɗakin Allah a cikin ƙasa, shine mafi girman wuri maso soyuwa a wajen Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin garuruwa a wajen Allah shine masallatai. Allah ta'ala ya umarni da girmama da gina masallatai, da girmama su, da kula da suwa, kamar yadda Allah yake cewa a ɗakunan da Allah ya izini da ɗaga darajar su da ambaton Allah cikin su da ambaton sunayen Allah. Abin nufi da ɗaga sunan Allah cikin sa shine a gina masallaci, a tsarkake shi, a mutunta shi, a tsare shi, a darajanta sa. Ya ku bayan Allah, lalle gina masallaci yana daga cikin manyan ibadodi waɗanda bawa ka samun kusanci zuwa ga Allah, kuma shine mafi girman da'a wadda bawa ka samun rabo a wajen Allah. Annabi ya kwaɗaitar ga gina masallaci da ayyuka a kansa, har yake cewa wanda ya gina ma Allah masallaci yana neman yarda Allah da wannan aikin da ya yi, shi ko Allah zai gina mai gida a cikin aljanna. Allah ka gina mana gida aljanna. Ya ku ƴan uwa, wannan kuma fificin al'amari na ka samu gida a aljanna daidai yake da gina ɗakin masallaci guda in kawo Allah a cikin ƙasa. Ya ku ƴan uwa masu imani, haƙiƙan farkon aikin da manzon Allah ya fara darewa ta a garin Madina bayan ya yi hijira shine gina masallaci. Domin masallaci shine hidikwata ta dukkan bautar Allah. Na ake karatu da fuskantar da bayan Allah da daidaita su da ɗora su ga abin da akwai. Na ake sulhu da gyaran al'amuran mutane. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi rigangato ga wannan aiki na gina masallatai da cire dukiyarsu a cikin wannan da yin hidima, domin shine haraka ta neman ilimi don neman yarda Allah da fatar Allah ya karɓi ayyuka. Ya ku ƴan uwa masu imani, haƙiƙan gina masallaci bai taƙaitu ba da a ce an gina masallaci. Alhamdulillah, ga masallaci na an gina kuma an fara ruhi, Allah ya kawo abin ruhi. A gina masallaci yana taƙaituwa ne, bai taƙaitu sai mawadata ba. Ka san abin da akwai da muka yi, da an ce ga masallaci sai aka wuce da nasu alhaji wani. A kai mesin, in an aikin masallaci, je ka sa mesin ɗinka. Wanda aka hinta ya zo shi, wanda mai ƙarfi kowa ya ba da nashi. Amma kuna son ku bar mu alhazai su canye duniya, su canye lahira. Alhaji ya kai ya gina masallaci, alhaji ya ce ya yi kaza, alhaji ya yi komi, sallan muna ga alhaji, kullum mun ga sallar alhaji. A'a, zo da kaya da talaucin ka, bari abin da Allah baka da talauci, in husaha gare ka, in wani dama gare ka, duk abin da ka iya zo ka saka a wajen gina masallaci. Wannan kowa ya ba da gudunmuwa tai gwargwadon abin da aka gare na dukiya ko ƙarfi ko kuma wata madda da Allah ya hore mai, ka yi tarayya da lada a cikin wannan gina masallacin da aka yi da izinin Allah. Hakikan girman sadakoki waɗanda gudana a wajen Allah, waɗanda bawa ko sun gudu ya daga suna ayyukan suna wanzuwa, shine daga ciki bayan mutuwa tai akwai gina waɗannan ayyuka na masallatai. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Hakikan raya da masallatai bai taƙaitu ba a gina masallaci a bayyane. Ga masallaci an gina, an yi henti, an sa komi, an yi komi, har da wasu da fanka da AC. Wannan ba shi ne ba. Lallai ana gina masallaci a ƙawata shi, amma akwai girayasuwa ta ma'ana. Shine rayar da masallaci, kamar yadda Allah yake cewa haƙiƙan masu abin sani masu raya da masallatai Allah su ne masu imani da Allah da ranar ƙarshe, masu tsaye da sallah, suke ba da zakka, kuma ba su jin tsoron kowa sai Allah. Abin ne a nan ga masallatai a tsare su da ba da salloli guda biyar a cikinsu, da halartar jam'i, da halartar juma'a a cikin wannan, da kuma samar da hilka ta ilimi da ake haɗuwa ana wa mutane darasin ilimi, da yin zikirin Allah, da karatun Ƙur'ani, da tarbiyyar da 'ya'yan musulmi akan ɗa'a Allah, da girman masallatai. Ya ku bayan Allah, haƙiƙan raya da masallaci shine tsare shi da tsaftace sa, kuma da rigangato Da kowa ya ba da gudunmuwa ta ya gaba ba da lalle wannan masallaci bai rushe ba, da kowane irin ɓangare na alheri, da cika shi da littattafai na ilimi da na karantarwa, tun daga Qur'ani da sauran littattafan musulmi, da ƙarfafa da 'ya'yan musulmi a cikin wannan masallatai, da tsaro a kan sallah da yin karatun addinin Allah. Lalle raya da masallaci, tsayar da darussa masu muhimmanci ga rayuwa, da jayo malamai a sa darussa da muhadarori da ake buɗe kan ilimin ɗaliban ilimi, su ƙara gane abin da su gane ba, waɗanda ma adda ilimin su a ɗan ja su, su ƙara yi gaba. Yana daga cikin raya da masallatai. Lalle ku ba da dukiyoyinku da damar da Allah ya baku don rayar da masallatayyan Allah. Kar ku taƙaitu ga gina masallatai da musabaka, ko wani gari ya gina masallaci, to ai musabaka ga rayar da wannan masallaci da tsare sa da buɗe ƙofofin alkhairai a cikin sa da wanzar da ayyuka da'a a cikin wannan abu, domin lada ta wanzu har ranar babu nan ana aiki da wannan. Ubangiji Allah, ka sanya mu cikin masu rayar da masallatayyanka, masu tsare littafinka, masu tsare salloli a cikin sa. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sallim wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Adda al-amana wa ballaga ar-risala wa nasaha lil umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. Wa tarakana ala mahajjatil bayda ala tariqatin wadihatin gharra, layluha kanahariha la yazigu anha illa halik. Faman yuti' Allaha wa rasulahu faqad rashad, wa man ya'si Allaha wa rasulahu fala yadurru illa nafsahu wa la yadurru Allaha shay'a. Amma ba'd. خطبتنا بناء المساجد وعمارتها. عباد الله، وإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله خير زاد للعبد في الدنيا والآخرة. أيها المسلمون، إن المساجد بيوت الله في الأرض، وهي أحب البقاع إلى الله تعالى. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها. وقد أمر الله عز وجل بتعظيم المساجد وعنايته، فقال سبحانه وتعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. والمراد برفعها بناؤها وتطهيرها وتعظيمها ومحافظة على حرمتها. عباد الله، فإن في البناء المساجد من أعظم القربات وأجل الطاعات. وقد رغب النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك، فقال: من بنى لله مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة. فما أعظم من هذه الفضل، بيت في الجنة مقابل المساهمة في بناء البيت من بيوت الله في الأرض. أيها المسلمون، لقد كان أول العمل الذي قام به النبي صلى الله عليه وسلم بعد الهجرة إلى المدينة هو البناء المسجد، لأن المسجد هو المركز العبادة والتعليم والتوجيه وإصلاح المجتمع. وكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنهم يتسابقون في الإنفاق على المساجد وخدمة عليها طلبا لمرضاة الله تعالى ورجاء لثوابه. إخوة الإيمان، فإن البناء المساجد ليس المقصود على اقتناء، بل كل ما يساهم بما يقدر عليه من المال والجهد أو بعد بناء وهو شريك في الأجر بإذن الله. فإن من أعظم الصدقات الجارية التي يبقى أجرها بعد الموت المساهمة في البناء المساجد. أيها الإخوة، إن العمارة المساجد ليس العمارة الحسية فقط بالبناء والتشييد، بل هي هناك العمارة الأعظم من هذه العمارة المعنوية. قال جل ذكره: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. وإمارة المساجد تكون بمحافظة على الصلوات الخمس فيها، والحضور الجمع والجماعات، والحلق العلم والذكر وتلاوة القرآن وتربية الأبناء على حب المساجد. عباد الله، إن من صور الإمارة المساجد المحافظة على نظافته ومساهمة في صيانته وتأسيسه وتوفير المصاحف والكتب العلمي، تشجيع الشباب وأطفال على ارتباط به، إقامة الدروس والمحاضرات. ومؤسسة أن يعلم أن البعض الناس ينفقون الأموال الكثيرة فيما لا ينفع فيه، ثم لا يتأخر عن دعهم المساجد وخدمتها، وحرص على مساهمة في البناء المساجد وإمارتها، فإن ذلك من أبواب الخير التعظيم وأعمال الباقية التي يستمر أجرها بعد الوفاة. اللهم اجعلنا من إمارة بيوت الله، محافظة على صلاة فيها وإمارتها بالعلم والتقوى.